Abu na farko, kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna ta yawan nanatawa a wannan guri lokaci bayan lokaci, musamman akan abin da ya shafi zaman lafiya da yake damun arewacin ƙasarmu, rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da matsala na kidnappers da matsaloli da ake fama da su da suka shafi tsaro. Muna yawan kira akan cewa waɗannan da suke ta'addancin nan, waɗannan ɓarayin na daji, yana da kyau a kiransu, a kira su, a yi musu wa'azi. Waɗanda suke da rabon shirya su tuba, a ba su dama, a ba su ƙofa ta tuba. Da yawa wasu na ganin kamar cewa wannan kiran ba daidai ba ne. Mun yi irin wannan kiraye-kirayen a cikin Ramadan da yawa, musamman ganin cewa damuna ta fara sauka. Matsanancin rayuwar da ake ciki yanzu, da yawan mutane ba su gano dalilin shi ba. Rashin noma da ba a yi gamsasshe ko isasshe a ƙauyukan nan ya taimaka wajen ƙarancin abinci da kuma tsadar abinci. To alhamdulillahi, shekaran jiya sai ga BBC ta fitar da rahoto. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan wannan barayi da suke wannan aiki, mai wanda ake kira Dogo Gide, sai ga shi ya ba da umarni na gaggawa, duk wani ɓarawo da yake yankunan, wato ainihin wasu local government da sun shafi Zamfara da Katsina, yankunan da shi yake a ciki, ya ba da umarnin su fita su bar wannan yankin, kuma ya umarci duk mutanen ƙauyukan da su fito su yi noma kamar yadda a saba. Abin da ya tabbata cikin firar da BBC ta da wasu mutanen ƙauyakun, akwai wanda ya shekara 5, 7 bai noma gonarsa ba, amma yanzu ya huɗe, ya yi shuka, ya zuba taki. BBC take tattauna da su, wannan sharaɗi da garanti ya baku? Suka ce a kawai ya kori sauran dukkan barayi, kuma ya ba da umarnin su fito su yi noma ba tare da wani sharaɗi ba, ba tare da doka ba. Ya ce su kansu sun gaji da wannan bala'in da wannan rashin zaman lafiyan da wannan rashin noman, kowa ya fito ya noma gonarsa. BBC ta tambaye shi wato wanne mataki su ɗauka, ya ce yana turo yaransa suna dubawa ko akwai waɗanda suke kawo wa manoman farmaki. Don haka mutane suna nan suna noman su cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Fatar mu yadda a fara haka Allah ya sa su kare har su ɗeba amfanin haka.
Amin, amin.
Kuma Allah ya sa zaman lafiyan farawa yi, Allah ya ɗora mana da shi. Irin wannan kaga shine abin da mu faɗa a Shinkafi. Kowa ya san Bello Turji yadda ya alkawari na zaman lafiya da shi da mutanen Shinkafi, wanda su karan kansu akwai damammakin da suka samu ƙarƙashin wannan zaman lafiyar na noma da sauransu. Ni na yi magana da mutumin da iya albasa kawai a shekarar ta gaba da ya ce ya noma ta fita miliyan 10 albarkacin wannan sulhun na zaman lafiya. Da haka in an kira zaman lafiya ko sulhu, su waɗanda suke zaune a ƙauye sun san me ake nufi. Amma mu da muke birni, muke zaune a nan, sai mu ga kamar ƙasƙanci ne in ana bayanin sulhun ko kuma daidaitawa tsakanin manoma da makiyaya. Hatta jihar Jigawa sun fitar da rahoto a cikin satin nan cewa yana daga cikin nasarar da suka samu wajen magance yaƙi tsakanin Fulani da Hausawa ko mutanen daji da manoma, masu kiwo, makiyaya da manoma, shine sun yi ƙoƙarin kiran zama don a tattauna a yi sulhu na zaman lafiya. Akwai abin da har gaban abada yaƙi baya ƙare shi, musamman yaƙi irin na Najeriya da farfaganda, yaɗawa kawai ake, ba da gaske yin ake ba. Amma shi sulhun nan ko na kwana 2 aka yi, sai ya amfani waɗanda suke zaune tare da waɗannan mutane. Don haka muna kira wa gwamnoninmu da su ji tsoron Allah, su nemi daidaitawa da waɗannan al'umma masu wannan ta'addanci don a samu zaman lafiya. Arama da kai mu shiga Bungudu. Da yawan 'yan sa kan da aka ɗauka a ce don su tsare mutane, da yawa yawansu wallahi malam an kashe su a wannan yanayi. Amma gwamnonin suna jin kunya, suna jin tsoron su fito su ce waɗannan 'yan sa kan da su ɗauka an kashe ɗaya bisa ukunsu, saboda za a gane ba su yi ƙoƙarin komi ba. Sun zo sun ɗauke su da nufin sa kai, mutanen da sojoji da 'yan sanda da suke da AK-47 ba sa tunkara su. Ka ɗau ɗan sa kai ka ba shi bindiga mai fulogi ko mai toka, in ya harba sai ya minti 10 sannan ya ƙara shiryawa ya harba. Ka ci haɗa shi da mutanen da su ba sa ƙirga bullet, da gyaɗa da bullet, waɗannan barayin dajin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a gurinsu, duk sun kashe da yawa daga cikin 'yan saka.
An ci gaba ko an ci baya? Daga cikin abin da mu samu na information kuma, 'yan sa kan zuwa suke suna tattaro dabbobin mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba, wasu na barayin ne, wasu ba na barayin ba. Idan su kwaso kuma sai a zo a yi raba, a raba dabbobin tsakanin 'yan sanda da sojoji da sarakuna, haka ake sharing ɗinsu. Ya kamata duk sati shanun da ake an kamo ya zama an samu wani guri a jiha da ake taskacewa. Idan na barayi ne, a tabbatar cewa ya za a mai da shi hannun waɗanda suka sato. Haka ya kamata. Amma da yawa na samu labari ta hanyar ingantacciya, da yawa an yi layya da raguna wanda aka kwato, 'yan sa kai suka kwato hannun wasu. Kuma da yawa ma wanda ake kwatowa a hannunsu ba ma barayin ba ne, don su barayin suna da ƙarfi da power da ba a iya kaiwa gare su. Wanda kuma duk ya kai gare su ba lallai ya dawo ba. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne. Za a je a kamo dabbobi waɗanda ba su ji ba su gani ba, kuma sai a zo a rabar. Wanda duk ilayya da dabbar da a kwato a hannun wani, wallahi ba layyayi ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Da haka BBC ta tabbatar da an samu sauƙi ta waɗannan hanyoyi. Su ne hanyar kawai da za a samu sauƙi. Kuma ka duba ga gwamnonin nan namu da suke kira na samun sauƙi, ga mai girma shugaban ƙasa nan ya amince, ya yarda, ya zartar da a ƙara mafi ƙarancin albashi ya kai 62,000, amma gwamnonin sun yi meeting sun ce ba su yarda ba a wannan matsanancin rayuwar da ake ciki. Kuma sai su ce sun fi kowa son kawo sauƙi da zaman lafiya. Ina zaman lafiya zai yiwu a daidai lokacin da ake neman mafi ƙarancin albashin da za a biya mafi kankanta 62,000, kun ce ba ku amince ba? Ta yaya za a zauna lafiya? Wannan 62,000 a wata fa ba za ta sai buhun masara ba. Buhun masara ya haura 100,000, ba za ta saya ba. Ya nuna suna son zaman lafiya? Sannan gashi suna zuwa mana da abubuwa da ya zama wajibi su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wallahi wannan kujerar tana rudar su ne, tenuwa take da shi. An zo an yi abin da aka yi a Kano akan masarautu, an zo ana wasu maganganu a Sokoto kan sarkin musulmi. Shi ma gwamnan Katsina ya fito da wata takarda, ana tuhumar sarkin Daura shi ma, wai ko ya ci wasu kuɗi, wai shi ma ana tuhumar shi. Kujerarka ta gwamna da ba ta da bambanci da kujerar mai aski, yadda ka hau haka za ka sauka, yadda ka hau wani ne ya sauka ka hau. Amma za ka zo ka riƙa ɓallo abubuwan da za ka yi tsufa, za ka yi ƙarewar kwando. Ya kamata mu kula, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba kujerar mai alfarma sarkin musulmi kaɗai ba ne ya kamata a ce ba za a taɓa ba. Kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa mai girma Kashim Shettima ya magana akan kujerar mai alfarma sarkin musulmi, ce ta duk musulman Najeriya ne, ba ta iya Sakkwata ba. Har a samu Sakkwatawa wanda ba san inda kansa yake musu ciwo ba, wasu na zagin mataimakin shugaban ƙasa dan yayi wannan maganar. Su ba sa son sarkin musulmi, su a cire shi. Ba nan matsalar take ba. Mu abin da muke so ma mataimakin shugaban ƙasa ya fito ya yi shine, ya kamata waɗannan masarautun a yi dokar da gwamnoni za su daina taɓa su. In ana maganar sarakunan sun lalace, su waye suka lalata sarakunan? Ba 'yan siyasa ba ne? Suwa suka shigo da sarakunan siyasa, suka shigo da su cikin siyasa? Su ne. Ka duba ga sun lalata malamai, sun lalata sarakuna, duk su ne. In ana maganar sarki bai goyi bayan wani ba ko bai yi kaza ba, ai ku kuka ɓata harkar. Ba kowa ya ɓata harkar ba sai ku. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Wannan ita ce kiranmu na farko. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Amma tabbas ana cikin yanayi na tsananin rayuwa da akwai buƙatar shugabannin mu su ji tsoron Allah. Wallahi wani lokaci in na tashi, kiran da nake fara karyawa da shi shine wani zai kira ka ya ce wallahi bai kwanta ba, bai ci abinci ba ya kwanta, kuma yanzu haka bai da abin da zai karya. Kiran da kake fara karyawa da shi kenan. Al'umma na cikin yunwa, tana cikin tsanani. Ya kamata shugabannin mu su ji tsoron Allah, Su duba halin da ƙasar mu take ciki na yunwa da talauci da matsanancin rayuwa, su kawo hanyoyin da 'yan ƙasa za su samu sauƙi. Ya za a yi muna noma masara a ƙasar mu, mu muke noma ta, a ce yau muna sayan masara 2,500 mudu, shinkafa 5,000 a ƙasar mu? Wannan zaluncin yayi yawa. Ina talaka zai kai kanshi? Mutane na mutuwa a gida saboda yunwa, kuma shugaba yana nan ya zura ido. Kuna da hanyoyin da za ku kawo ma al'umma sauƙi, ba za ku yi ba. Ka ga mutumin da bai kamata ya roƙo ba yana roƙo, wanda bai kamata ya bara ba yana bara, wanda tun ya fi ƙarfin lalurarsa yau lalurar gidansa ta fi ƙarfinsa, kuma an ja baki an yi shiru. Wallahi har malamin mu ya kamata su ji tsoron Allah da irin yanayin da muke ciki, yadda muke fitowa in lokacin zaɓe ya yi mu zo mu ce a zaɓuwa ne a yi ne. Wallahi ya cancanta yanzu ko ya zama wajibi mu fito mu gaya ma shugabanni al'umma tana cikin musiba da bala'i. Wallahi ana cikin musiba da bala'i. Ya kamata, bai kamata kawai sai lokacin zaɓe kaɗai za a riƙa jin muryoyinmu ba. Sannan wannan da mu tallata mu ce ayiwa ne ayiwa ne, bai kamata ba yanzu ana cikin wani yanayi mu fito mu gaya mai cewa kai mu mu tallata ka, mu mu ce ayi ka, al'ummar mu tana cikin matsananciyar rayuwa, tana cikin yanayi, dole a zo a tallafa. Wannan wajibi ne. In dai za mu iya tallata ka, mu iya kiran ka mu ce kai kaza, ya kamata al'umma na cikin yanayi mu zo mu koka. Abin da ya kamata kenan. Amma cin amanar al'umma ne mu tsaya mu gaban al'umma mu ce su ji tsoron Allah, su fito su yi wane, su zo su zaɓi wane, ga kuma a halin ƙasa ta zama cikin matsala, cikin yunwa da talauci. Yau ba ko ba sace sacen nan, ko ba kidnapping, ko ba ta'ad, inda wannan ɓarawon dajin fa yunwa da bala'in talaucin ya gani fa ya ce kai mutane ma su fito su yi noman saboda musibar ta yawa, musibar ta yawa. Ko ba kashe-kashe, yunwar mutane ke ciki kaɗai ya zama bala'i. Ai muna da tauhidi, amma mun san komai yana da sababi, komai yana da sababi. Wallahi wajibi mu ji tsoron Allah, shugabannin mu su ji tsoron Allah. Da yawan ku musulmai ne, ana ta fama da ku akan ƙarin albashi 62,000. Ni ba zan iya aiki a wata abin 62,000 ba, wallahi ba zan yi ba, ta mun kaɗan, ni ba zan yi ba wallahi. Amma wanda suka yarda za su yi, gwamnonin nan ku ƙara musu wani dubu. Ina da aboki a Zamfara ana ce mai Ilyasu, naira 8,500 yake ɗauka a wata, 8,500, ma'aikacin gwamnati. Wannan irin zalunci ne wannan. Nawa kuke kashewa ko a wata? A makwalashe kawai nawa kuke kashewa? Allah ya gyara mana, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Bari mu bari haka, in an ci gaba ba ƙariya za a yi ba. Arama ka tuna inda muka kwana ko?
Insha Allah.
To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
‘Yan uwa, idan ba su manta ba, kafin mu tafi hutu muna cikin Suratu Qaf. Wannan sura, kamar yadda muka faɗa, sura ce makiyya, imana tana daga cikin jeren giyan surorin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya saukarwa da manzon Allah su a garin Makka kafin manzon Allah ya yi hijira. Suratu Qaf, Allah ya buɗe ta da harafin ƙafu, kamar yadda Allah ya saba buɗe surori a cikin Alƙur'ani da irin waɗannan harufa. Mun yi bayani a farkon sura, waɗanda su ake ce ma huruful muqatta'a. Malaman tafsirin Alƙur'ani idan sun zo irin wannan gaba sukan fassara da Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik.
Wasu kuma daga cikin malamai sukan yi ƙoƙari su hasasho wani abu da zai iya ɗaukar ma'anar abin da yake. Wannan sura ta Suratu Qaf, babban dalilin kiran da wannan sura take yi, kamar yadda muka sani, shine wannan sura tana magana ne da Ƙuraishawa, kafiran Makka, waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya kawo wa manzon Allah labarurrukan wasu alƙaryu, wasu al'ummomi waɗanda suka ƙaryata manzanninsu da annabawansu, don Allah ya kwantarwa da manzon Allah hankali. Ba shi kaɗai ne wanda a ƙaryata ba, kafin shi an ƙaryata wasu, kuma waɗannan da su ƙaryata annabawan, ƙarshe annabawan ne suka yi nasara da galaba a kansu, ba su ne suka yi galaba a kan annabawan ba. Da haka manzon Allah ya kwantar da hankalinsa, zai yi nasara da galaba akan waɗannan kafiran da suke ƙaryata shi akan da'awar da yake da kuma kiran da yake. Wannan kusan talhisi ne ko summarizing na abin da wato ainihin wannan sura muka koro a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, wa kam ahlakna qablahum min alquruni, ko?
كم أهلكنا قبلهم من قرن.
Min qarni. Allah sai ce, wa kam ahlakna qablahum min qarni. Allah ya ce da yawa yawa daga cikin alƙaryu nawa, Allah ya ce ba za su ƙididdigu ba, ahlakna, mun halaka su, qablahum, kafin waɗannan kafiran da suke ƙaryata ka a yau. Kuma waɗancan da mu halaka, ashaddu minhum batashan, mun wato ai sun fi waɗannan tsananin kamu da wato ainihin taurin rai, amma duk da haka Allah ya ce mun halakar da su. Fanaqabu fil bilad, Allah ya ce sun zagaya, sun kewaya, sun gwataya a cikin garuruwa, hal min mahisin, ko za su samu wani gurin fakewa, wani gurin tsira. Waɗancan al'ummomi da alƙaryu da muka kama, ko da mu zo kama su, in ji Allah, sun talaɓe-laɓe da kewaye-kewaye, ko za su samu wani gurin laɓewa daga kamun Allah, amma ba su samu ba. Idan Allah ya tashi kama ka, ba za ka iya gudu ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yumli lizalim, lalle Allah yakan yi talala wa azzalim. Mun san talala ko? Allah yakan yi talala, yayi ko oho, kamar bai san kana yi ba, wa azzalim, sai ya ƙyale azzalimi ya riƙa yin, ya ci gaba da zaluncinsa, a bashi dama da iko da cikakkiyar dama, hatta idan aka zaho, har zuwa lokacin da Allah zai kama shi. In Allah ya kama shi, lam yuflithu, ba zai iya kwacewa ba. To waɗannan kafirai haka Allah ya kama su, suka riƙa gudu ko za su samu gurin laɓewa da ɓoyewa, amma ba su samu ba. Kana iya tsira daga kamun kowaye a duniya, ka tsira kuma ka sha ka kuɓuta. In nan garin ake neman ka, in ka canza gari ba shikenan ba? Kana iya shekara 10 ba a san garin da kake ba, ko kuma ka canza ƙasa. Alhamdulillah. Amma idan ku bani tishu. Amma idan kamun Allah ne, to baka isa ka tsere ma wannan kamun ba.